Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne inda hankalin mai karkata, kuma nan za mu mayar da hankali a yau ma kamar da muka saba a kwanakin baya bayan nan, duba da cewar jerin kungiyoyi gabaki ɗaya daidai wannan lokaci suna ci gaba da yunkurin ganin sun yi garan bawul a cikin tawagarsu don ganin sun inganta tawaga a shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Kamar yadda ka sani dai, akwai bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban dangane da makomar jerin 'yan wasa daban-daban, musamman Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Duk da na ga cewar akwai waɗanda suke korafi a baya bayan nan na cewar ya kamata mu ajiye bayanai dangane da Kylian Mbappe a gefe, ai babu yadda muka iya, kuma babu yadda muka isa mu, babu wani abu da muka isa mu dangane da wannan al'amari. Bayanin Kylian Mbappe ko ina ka zaga a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu shine akan gaba, maganan da ake kenan. Kuma dole ne mu ma mu bi sahu, saboda me? Saboda akwai waɗanda damuwar su suke bayani dangane da makomar Kylian Mbappe ne, shi yasa ake ta magana a kansa a sassa daban-daban. Dan wasa ne wanda hankalin duniya gabaki ɗaya ke kansa a halin yanzu, kuma duba da cewar PSG akwai takun saka tsakaninta da wannan dan wasa, kuma akwai kaman wata kullalliya tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ta PSG, dole ne a mayar da hankali akan wannan al'amari na Kylian Mbappe. Hakuri kawai za ku yi, dole ne sai dan wasan ya sabunta kontraginsa ko kuma an cefanar da shi kafin mu samu sauƙi dangane da wannan al'amari. Amma dole mu tafi da abin da yake kan gaba a duniyar ƙwallon kafa, abin da kowa ke tattaunawa. Haƙuri kawai za ka bi idan har za ka iya ji kenan. In kuma ba za ka iya ji ba, babu dole, ba wanda ya tilasta maka. Amma dai maganan gaskiya a halin yanzu shine bayani dangane da Kylian Mbappe shine akan gaba, kuma shine abin da kowa ya mayar da hankali akai, kuma dole mu ma mu mayar da hankali akai, ko muna so ko ba masu, saboda mu tafi tare da abin da ke kan gaba a duniyar ƙwallon kafa. Za mu ci gaba da bibiyan al'amari na Kylian Mbappe, kuma a halin yanzu ma ba tare da bata lokaci ba akan dan wasan za mu dira. Duba da cewar kamar da na faɗa shine wanda hankalin duniya yake kansa a halin yanzu, bayanai dangane da shi sun fi mamaye ko ina da ko ina. Kylian Mbappe, mun ji bayanai kamar da ka sani na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta yi ta euro miliyan 300 ta danka wa PSG dangane da wannan dan wasa wanda take fatan za a cefanar mata. PSG bata ɓata lokaci ba, ta amince da wannan tayi kamar da ka sani. Amma bayanin da yake kai ka a halin yanzu shine ya tabbata cewa Kylian Mbappe, kamar yadda aka ba da dama wa Al Hilal ta tattauna da shi, dan wasan ya ki ya tattauna da ƙungiyar, kuma yayi watsi da wannan tayi da suka masa na kuɗaɗen albashi euro miliyan 700 da zai samu a shekara guda da zai yi yana murzali da ƙungiyar ta wato Al Hilal, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mbappe ya ki tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, ya ki tattaunawa da gwamnatin ƙasar Saudi Arabia, saboda yana ganin ficewa daga nahiyar Turai a halin yanzu zai kasance babbar asara ne a gare shi dangane da tarihinsa na murzali da duba da cewar bai lashe kofi ko guda da kuma manya-manyan kofuna na wato gashin kai, kamar yadda ake faɗa individual awards a turance, dan wasan bai lashe kowane guda ɗaya ba. Shi yasa ke ganin cewar kamar har yanzu lokaci bai ba da zai bar nahiyar Turai a shekara 24 ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia dan ganin ya ci gaba da murzali da. Bayanan da suka fito, duk da cewar an bayyana akwai jami'ai na musamman da aka ɗibo daga yankin ƙasar Saudi Arabia suka dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa dan ganin sun tattauna da wannan ɗan wasa, amma haƙar su da cimma ruwa ba ko kaɗan, saboda ɗan wasan kamar yadda ka ji bai ɓata lokaci ba wajen sa kafa ya shure wannan bayani nasu, kuma tuni ya bayyana aniyarsa na ganin ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG akalla na shekara guda kafin ya fice daga ƙungiyar. Dan wasa Kylian Mbappe an bayyana cewa ko na minti ɗaya bai taɓa tunanin ganin cewar ya sahalewa wani tayi daga yankin ƙasar Saudi Arabia a wannan mataki don ya dangana ya ci gaba da murzale da wata ƙungiya a yankin ƙasar Saudi Arabia ba. To, ni dai ana wa ganin Kylian Mbappe ya yi tasa dabarar da yake amincewa da wannan tayi daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Saboda me? Kamar yadda yake tunani, asarar shekara guda a ƙwallon kafa a nahiyar Turai ba ƙaramin abu ba ne. Kuma idan wasa irinsa wanda ba shi da kyautar Ballon d'Or har yanzu, bai taɓa lashe wani kyauta na hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ba har yanzu, to yana da duk wani dalili da zai sanya shi ya zauna a nahiyar Turai ya ci gaba da kasancewa don ya ci gaba da murzali da yana nuna iyakar iyawansa. Kuma bayani kamar da na faɗa, ɗan wasa Kylian Mbappe yana ganin cewar a halin yanzu, ko in ce PSG tana ganin cewar ɗan wasan yana da ƙullalliyar yarjejeniya da Real Madrid ne a shekara ta 2024, shi yasa ya ki amincewa da wani tayi daga PSG kuma ya dangana wata ƙungiya face ya karkare wannan contract nasa, kuma ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekara ta 2024 a kyauta. Shi yasa duka bayanan idan ka za ka yi tunanin cewar fa tabbas PSG akwai abin da take sane da shi a nata ɓangaren, shi ma Kylian Mbappe akwai abin da yake kullawa, kazalika Real Madrid ita ma akwai abin da take kulla dangane da wannan al'amari. Florentino Perez an bayyana cewar da gangan ya shiru, kuma ana ganin cewar a yankin birnin Madrid din mutane ba su da wani dogon buri da kuma wani dogon tunani dangane da wannan al'amari saboda abin da ya faru da Real Madrid a shekara ta 2023, a shekara ta 2022 kai a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Kamar da ka sani, duk da cewar magoya bayan ƙungiyar sun sa hankalinsu 100% suna tunanin cewar ba za a karkare kasuwar 'yan wasa ba kafin Kylian Mbappe ya dangana ƙungiyar, sai kuma a ƙarshe kasance a PSG. Shi yasa kowa ma bai damu da al'amarinsa ba a birnin Madrid din, kowa yake al'amarin gabansa, ba sa tunani dangane da Kylian Mbappe. Za dai mu jira mu gani. Real Madrid ne kaɗai a nahiyar Turai za ta iya cefano Mbappe ta ceto PSG dangane da wannan ƙalubale da ke fuskanta, wanda bisa ga dukkan alamu a halin yanzu Real Madrid ba ta da wannan aniya gaskiya. Kazalika daidai lokacin da bayanai ke ci gaba da kai kan makomar Kylian Mbappe, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Marco Verratti an bayyana cewa yana dab shi kuwa da sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Ƙungiyar ta Al Hilal an bayyana cewa ta yi tayin kuɗi wanda ƙasa da euro miliyan 30 ne, kuma tuni PSG ta amince da shi, inda abin da ya rage a halin yanzu kawai shine a karkare tattaunawa. Dan wasa Marco Verratti zai amince da kontragin shekaru 3 kuma ya dangana ƙungiyar ta Al Hilal, shi ma bisa sahun jerin ƙungiyoyi da suka dangana wannan ƙungiya. Abin da nake so in gane shine ku abin kamar mataki mataki ne. Kaga Al Nassr ne ta fara nata ta ce fano Cristiano Ronaldo, sai Al Hilal ta ɗauki Ruben Neves, sai Al Ittifaq ko Al Ittihad ta shigo ta ce fani Benzema da N'Golo Kante, sai ita ma Al Ittifaq ta shigo ta ɗauki Steven Gerrard, ta ɗauki wato a halin yanzu Fabinho, wanda ɗan wasa Jordan Henderson, captain ɗin Liverpool, wanda tuni ya tabbata cewa ya sauya sheka zuwa ƙungiyar bayan ya ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yanzu kuma gashi ƙungiyar ta wato Al Hilal tana ci gaba da jan zaren wannan al'amari. Ta ɗauki Kalidou Koulibaly, ta ɗauki Malcolm, tsohon ɗan wasan Barcelona. Gashi halin yanzu ta haɗa da wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar, Marco Verratti, wanda yake dab da sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Hilal ɗin. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari da ɗan wasa Marco Verratti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta kasance. Idan muka tsallake bayanai dangane da Marco Verratti a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. An bayyana cewar ƙungiyar tana da aniyar cefanar da Scott McTominay, amma kuɗaɗe da take buƙata akan wannan ɗan wasa shine matsala. Fam miliyan 45 shine suna da Manchester United ta saka akan wannan ɗan wasa don ganin ta cefanar da shi. Kuma ana ganin cewar watakila Fred Rodriguez, wanda ɗan asalin ƙasar Brazil ne, shi ma zai bar ƙungiyar ta Manchester United, duk da cewar ƙungiyar ta sanya maƙudan kuɗaɗe shi ma a kansa wa duk wata ƙungiya da take buƙata. An bayyana cewar fam miliyan 20 shine suna da Manchester United ta saka akan ɗan wasa Fred, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, Galatasaray da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudiya suke bibiyan wannan ɗan wasa don ganin sun ɗauke shi. Za mu jira mu ga al'amari dangane da Fred Rodriguez a Manchester United. Idan har Manchester United ta samu damar cefanar da Fred Rodriguez da kuma ɗan wasa Scott McTominay ɗaya daga cikinsu, hakan zai buɗe babban ƙofa wa Sofyan Amrabat, wanda aka bayyana cewar abu kaɗan ya rage kafin Manchester United ta tabbatar da ɗaukan ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa Sofyan Amrabat akan kuɗi euro miliyan 25. Bayanai sun bayyana cewar akwai wata ɗan ƙwarya ƙwaryan tattauna da ta gudana tsakanin Manchester United da Fiorentina, kuma United ta bayyana aniyar ta ƙarar a fili na ganin ta cefano wato Sofyan Amrabat daga ƙungiyar ta wato Fiorentina, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Sofyan Amrabat a filin wasa na Manchester United zai kasance, wanda kamar yadda ka ji euro miliyan 25 shine kuɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta biya ta ɗauki wannan ɗan wasa. Kazalika an bayyana cewa Rasmus Højlund halin yanzu fa saura kiris dan Manchester United ta ma ba da ta yi a baki dangane da ɗaukan wannan ɗan wasa. An bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci a shirye take na ganin ta biya kuɗaɗe da ke cikin wato kontragin wannan ɗan wasa, inda take da fatan biyan kuɗin da bai haura fam miliyan 60 don ganin ta ce fanar da ɗan wasan ba. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta na buƙatar fam miliyan 68.5 don ganin ta ce fanar da Rasmus Højlund, inda Manchester United ke fatan za ta biya fam miliyan 60 ɗin ne gabaki ɗaya don ganin ta ɗauke shi.
Wasu bayanai sun nuna cewar euro miliyan 50 da kuma euro miliyan 10 a cikin kuɗaɗen ƙari shine abin da Manchester United za ta biya kuma ta ɗauki ɗan wasa Rasmus Højlund, wanda an bayyana cewar ta ma miƙa tattaunawanta a baki, ta ma miƙa wato wannan tayi nata a baki ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, wanda har yanzu ba mu ji wani furuci dangane da Atalanta ta kan wannan ɗan wasa ba. An bayyana cewar United tana da ƙwarin gwiwa akalla zuwa ƙarshen mako ko farkon mako mai kamawa za ta samu nasarar kammala ɗaukar Rasmus Højlund don ganin ta je ga mataki na gaba na cefane da take ci gaba da don ganin ta inganta wa Erik ten Hag mai horas da Manchester United ɗin tawagarsa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda al'amari zai kasance dangane da wato ɗan wasa Rasmus Højlund, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Kazalika, kamar da na faɗa farko, Fabinho, ko in ce ɗan wasa Jordan Henderson na Liverpool, ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ittifaq bayan ya kammala ban kwana da Liverpool, kuma ya amince da ta yin kontragi da Al-Ittifaq ɗin ta masa dan ganin ya haɗe da Steven Gerrard, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar dai Steven Gerrard, sabon ɗan wasan nasa Jordan Henderson, ya tattauna da kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ya bayyana masa aniyarsa na ganin ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Ingila, kuma mai horaswa Gareth Southgate bai ɓata lokaci wajen amincewa da wannan al'amari ba, inda Jordan Henderson ya tsallake ya kuma dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Kazalika, bayan ficewarsa an bayyana cewar Fabinho shi ma tattauna tana gudana yadda ya kamata, ana sa ran nan ba da jima ba yarjejeniya za ta kullu dan ganin Fabinho ya tsallake shi ma ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Kazalika, bayanai sun tabbatar da cewar bayan tayin da Liverpool ta yi na fam miliyan 40 aka yi watsi da shi kan dan wasa Romeo Lavia. Bayanan sun nuna cewa Liverpool a shirye take na ganin ta da sabon tayin fam miliyan 45 da ɗaukan ɗan wasa Romeo Lavia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton. Kamar da ka sani, Southampton ta tafi gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, wanda hakan yake ba da ƙwarin gwiwa Liverpool ɗin na ganin ta samu nasarar ɗaukar wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani, inda bayanai suka tabbatar da cewar Southampton na buƙatar akalla fan miliyan 50 ne don ganin ta ce fanar da wannan ɗan wasa. Kazalika, tsohon ɗan wasan Real Madrid Isco an bayyana cewar tuni ya tabbata cewar zai dangana Real Betis bayan yarjejeniya ta kullu tsakanin Isco da ƙungiyar ta Real Betis. Dan wasa Isco da ya yi matuƙar gwagwarmaya a kakar da ta gabata, inda ya taje ka dawo daga Sevilla zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, wanda ƙarshe abin bai yi ba sakamakon wasu bayanai da suka yanke a kontragi. Shi kuma dan wasan bai ji daɗi ba dangane da wannan al'amari da ya faru, shi yasa Isco a halin yanzu yake shirin danganawa Real Betis, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Tottenham Ange Postecoglou ya bayyana cewa har yanzu babu abin da ya canja dangane da makomar Harry Kane. Harry Kane da Bayern Munich tana nan tana ci gaba da zawarcinsa, kuma wataƙila ma nan ba da jima ba Tottenham ta tattauna tare da Bayern Munich don ganin an kulle yarjejeniyar cefanar da Kane. Mu dangana Chelsea. Dan wasa Moises Caicedo an bayyana cewa fa har yanzu Chelsea bata daga kafa ba, kuma tana ganin kamar lokaci ya da ya kamata da ta yin kontragi ta kuma yi ta yin makudan kuɗaɗe da Brighton take buƙata don ganin Moises Caicedo ya zama mallakinta. Bayanan dai sun nuna cewar Caicedo yana nan yana dakon al'amari daga hannun Chelsea, kuma ya bayyana aniyarsa karar a fili wa Chelsea na ganin ya dangana ya zama mallakinta. Dan wasa Romelu Lukaku shi ma an bayyana cewa har yanzu babu wani tabbas dangane da makomarsa, shi yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea aka bayyana cewar bata yanke hukunci kan dan wasan ba. Lukaku dai yana nan a birnin London yana atisaye a filin atisayen Chelsea na Cobham, yayin da tawagar 'yan wasan Chelsea suke yankin ƙasar Amurka kuma suke ci gaba da atisaye don shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. An bayyana cewa Juventus tana da sha'awar ɗaukar Romelu Lukaku, amma dole sai ta ce fana da ɗaya daga cikin Dusan Vlahovic, Moise Kean ko kuma ɗan wasa Federico Chiesa kafin ta samu damar cefar Romelu Lukaku daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewar ta yin fam miliyan 40 ƙungiyar ta Juventus take shirin yi don ganin ta ɗauki Romelu Lukaku daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ma ta yi ta yi wa Lukaku, amma Lukaku babban damuwarsa shine ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ci gaba da kasancewa a nahiyar Turai, ba ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya ci gaba da murzali da ba. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance a daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawar. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.